Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan cewa 'yan ta'adda sun ƙwace iko da yankuna masu tarin yawa a ƙasar Mali. Wani matashi ya zama mutum na farko da aka fara tuhuma da laifin auren jinsi a ƙasar Uganda, laifi da ke ɗauke da hukuncin kisa. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan zai gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin kan samar da hatsi ga duniya. To ga labaran bi da bi. Mazauna Timbuktu da ke ƙasar Mali na cikin mawuyacin hali sakamakon ƙawanyar da mayaka 'yan ta'adda suka yi wa garin na makonni 2. Babu shiga babu fita, abin da ya haifar da yunwa ga jama'a. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan ke faɗaɗa kama sabbin wurare a yankin arewacin ƙasar, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar. Dr. El Harun Muhammad ya yi mana tsokaci kan wannan lamari.
Da mamaki yadda wannan rikicin ya tsananta a ƙasar Mali har ta kai 'yan ta'adda sun zo suna ƙoƙarin raba ƙasan gida biyu. Birni mai tsohon tarihi na Timbuktu yanzu zancen da ake yana hannun waɗannan 'yan tawayen, a lokacin da gwamnatin ƙasan take ƙoƙari ta mara ma ƙasar Nijar wajen kare gwamnatin sojoji da suka yi juyin mulki sakamakon barazanan kai hari da ƙungiyar ECOWAS ta yi. To wannan al'amari yana da ban tsoro ganin yadda shugabanni ke tunani a Afirka, musamman yammacin Afirka. Ga matsalolin da yake ya kamata a fuskanta ba za a fuskanta ba. Ai kaman ƙasan da take maganan za ta jagoranci ECOWAS ne a je a kai farmaki. Ga gidanta ya kama da wuta, an kasa kashe wutan. Ai an ce mai bunu a gindinsa ba zai kai gudunmuwan kashe gobara ba. In ya kai wannan, ai gobaran za ta ci su ne gaba ɗaya ya hallaka.
Dr. El Harun Mohammed. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana cikakken goyon bayanta ga jakadan Faransa a Nijar bayan da sojoji da suka ƙwace mulki a ƙasar suka buƙaci ya fice. Mai magana da yawun ƙungiyar ta EU, Nabila Massrali, ta ce shawarar da masu juyin mulki suka ɗauka na korar jakadan Faransa wani sabon tsokana ce wacce sam-sam ba za ta taimaka wajen ganin an warware rikicin diflomasiyyar ba. Tana mai cewa ƙungiyar ta wato bata amince da sojoji da suka ƙwace mulki a Nijar ranar 26 ga watan Yuli ba. Shugaba Emmanuel Macron ya ce jakadan Faransa a Nijar ɗin zai ci gaba da zama a ƙasar daram duk kuwa da matsin lamba da sojoji da suka ƙwace juyin mulki, wato suka yi juyin mulki a ƙasar ke yi na ganin ya fice. Macron ya jaddada cewar Faransa na nan kan bakarta na goyon bayan hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda ya ɗauke matakin ƙin amincewa da yin murabus da shugaban na Faransa ya jinjinawa. Farfesa Usman Mamba na cibiyar horas da 'yan majalisu da ke Najeriya ya mana ƙarin haske kan matakin na Faransa.
A ƙarƙashin Geneva Convention, duk duniya sun riga sun rattaba hannun cewa duk ƙasar da suke da ambasada wanda gwamnatin ƙasan ta ce ya bar garin, za ta ba shi awa 48 ya tattara ina shi ina shi ya bar ƙasan. Sanda aka yi wannan ku, France ta yadda ba ta yadda ba, har yanzu ana na ana kiki kaka. Shi jakadan Faransa ba zai bar ƙasan Nijar ba, saboda su Faransa ba su yadda da gwamnatin da ke cin mulki ba a Nijar. To na ɗaya dai, ƙasar Nijar ƙasar 'yan Nijar ne. Wannan doka ba daga nasu kawai suka kafa ba, a'a, tun daga Geneva Convention ne na United Nations ne, kuma wajibi ne su ƙaura su bar ƙasan saboda lafiyarsu. A dage a ce ba zai dawo ba, ni ban ma taɓa jin haka ba. Sai dai kuma idan Faranshi tana neman dalili ne na afkawa Nijar ɗin, domin duk abin da ya faru da shi jakada, ai kaga su ba za su bari ba. To amma saboda mulkin soja ne, bai ba Faransa da Macron dama ba su ce ba za su bar Nijar ba.
Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisu a Najeriya. Wasu matasa a jihar Bayelsa da ke Najeriya sun fasa wani rumbun adana hatsi da sauran kayan abinci da gwamnatin jihar ta killace a Yenagoa, babban birnin jihar, domin raba ga jama'ar jihar da zummar rage radadin iftila'in ambaliyar ruwa tun a 2022 inda suka wawushe. Gwamnatin jihar dai ta ce wasu daga cikin kayan abincin sun fara lalacewa. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
An dai fasa rumbun ne da ke kan babbar hanyar Isaac Boro a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa, tare da dakawa kayan abinci da ke ciki wawa saboda irin tashin hankali da al'ummar ke ciki na hauhawar farashin kayayyakin masarufi wanda ya samo asali daga cire tallafin man fetur. In dai ba a manta ba, Cire tallafin ne ya sa farashin man fetur ya ɗaga daga naira 190 ya kai naira 620 kan kowace lita, wanda hakan ya shafi farashin motocin sufuri. Sai dai hukumar agajin gaggawa ta jihar Bayelsa, BYSEMA, ta bayyana cewa waɗannan kayayyakin abincin da aka kwashe ba su da inganci da za a iya ci, don haka duk wanda ya ci zai fuskanci matsala. Da yake bayani kan mamayar da aka yi wa rumbun a jihar, babban daraktan hukumar ta BYSEMA, Honorable Walamam Sam Irugbiya, ya ce hukumar na shirin tunkarar.
Kun saurari Nasiru Sani. Hukumar 'yan sandan Najeriya ta umarci manyan mataimakan Speto Janar na 'yan sanda huɗu da suka hada da Dan Malam Muhammad da Moses Jitibo da Habis Nuwa da Adeleke Bode da su gaggauta yin ritayar dole saboda naɗa abokin aikinsu Olukayode Egbetokun a matsayin mukaddashin Speto Janar na 'yan sandan Najeriya. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani matashi mai shekaru 20 ya zama mutum na farko da aka fara tuhuma da laifin neman wato auren jinsi a Uganda. Laifin da ke ɗauke da hukuncin kisa kamar da sabuwar dokar haramta neman auren jinsi ɗin ya tanada. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Duk da matsin lambar da Uganda ta fuskanta daga ƙasashen yammaci da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, hakan bai hana ta samar da dokar ba a watan Mayun da ya gabata. A cewar wasu bayanai da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya samu, su nuna cewar wanda ake zargi an shigar da ƙararsa ne a ranar 18 ga wannan watan bayan da ya aikata laifin da ake zarginsa da wani mai shekaru 41. Daraktan yaɗa labarai ta ofishin mai gabatar da ƙara na ƙasar Jacqueline ta tabbatar da gurfanar da matashin a gaban wata kotun majistare a ranar 18 ga wannan wata, inda kotun ta bada umarnin tsare shi. Lauyan wanda ake tuhuma Justin Baliya ta bayyana cewar tuhumar da ake wa matashin ta saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar, inda ta tabbatar da wanda take karewa ne ya zamo mutum na farko da ake tuhuma da laifin neman jinsi ɗaya a ƙasar, sai dai ba ta yi ƙarin haske akan hakan ba.
Kamis Sale, wani harin da ƙungiyar Al-Shabab ta kai kan sansanin sojin Somalia ƙarshen makon da ya gabata ya yi sanadin jikkatar gummai daga cikin dakarun ƙasar tare da mutuwar wani adadi nasu da ba a tantance ba, kamar yadda majiyoyin soji da na asibiti suka bayyana. Shugaban Turkiyya Recep Erdogan na shirin ziyartar Rasha domin tattaunawa da takwaransa na ƙasar Vladimir Putin game da farfaɗo da yarjejeniyar fitar da hatsi daga tekun Black Sea. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Ana sa ran tattaunawar tsakanin Erdogan da Putin ta yi armashi ta yadda za a iya amfani da ita wajen faɗaɗa yarjejeniyar zaman lafiyar Ukraine. Jam'iyyar Erdogan mai mulki ta shaidawa manema labarai cewa za a gudanar da wannan tattaunawar ce a wurin shaƙatawa da ke gabar tekun Black Sea a birnin Sochi, inda za su mayar da hankali kan kawar da matsalar ƙarancin abinci da ke tunkarowa. Wataƙila shugaba Erdogan ya yi wannan ganawar da Putin a ranar 8 ga watan gobe na Satumba, kamar da yadda kamfanin dillancin labarai na Bloomberg ya rawaito, duk da cewa ita gwamnatin Turkiyya ba ta sanar da ainihin ranar da za a yi zaman ba tsakanin shugabannin biyu. Ita ma fadar Kremlin ta shugaba Putin ta tabbatar da ganawar da za a gudanar da ita kowane lokaci daga yanzu, amma bata faɗi ranar da za a yi ba. Shugaba Erdogan ya yi amfani da zumuncin da ke tsakaninsa da Rasha da Ukraine a yunkurinsa na haɗa ƙasashen biyu kan teburi guda na sulhu. Rasha da Ukraine na kan gaba wajen fitar da hatsi ga ƙasashen duniya, kuma yarjejeniyarsu ta farko ta taimaka ƙwarai wajen rage farashin kayan abinci da suka yi tashin goron zabi a duniya.
Ƙasar Iraki ta rataye wasu mutane uku da aka samu da laifin harin bam da ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 320 a wata anguwa da ke birnin Bagadaza a shekarar 2016, wanda ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kaiwa, kamar yadda ofishin Firaministan ƙasar ya sanar. Yanzu kuma lokaci ne na labarai ko kuwa sharhin jaridu, muna tare da Ahmad Alhassan. Ga kada tilin jaridu.
Malam Amadu, barka da aiki. Bari mu fara yada zango tun daga Najeriya da jaridar Daily Trust ta ruwaito labarin da ke cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kwarmata ajanda guda takwas wanda da shi zai tada komaɗar tattalin arzikin ƙasar.
Na'am, kamar su ne.
Ya kuma maido da rayuwar al'umma cikin hayyacinsu. Jaridar za ta bayyana nan gaba kaɗan. Jaridar ta Daily Trust ta ruwaito ministan kuɗi na tarayyar Najeriya, wanda kuma shine minista mai kula da tattalin arziki, Wale Edun, ya gabatar da hanyar da za a cimma hakan, wanda Aka gabatar a lokacin taron majalisar zartarwa ta tarayya a jiya kenan. Eden ya bayyana wa manema labarai a gidan gwamnati ajandar da suka hada da samar da abinci da kawo ƙarshen talauci da bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi. Sauran sun hada da samar da jari da inganta tsaro da inganta yadda mutane da kamfanoni za su gudanar da mu'amalansu da tsarin doka da oda da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa.
A faɗa dai akwai daɗin ji.
To aiwatarwan kana ga
To, muna dai jira 'yan ƙasar na jin jiki sosai.
lokaci ne zai yi alƙalanci. Gaskiya ana jin jiki matuƙa gaya. To bari mu ci gaba da jaridar Punch, wanda ita ma dai ake wallafawa a Najeriya, ta wallafa wani labari da ke cewa majalisar dokokin jihar Legas tana zargin ana kullawa shugaban majalisar wani tuggu, dalili kawai shine sun ƙi amincewa da wasu daga cikin waɗanda gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya tura sunayensu a tantance domin ba su mukamai a gwamnatinsa. Da yake tsokaci yayin zaman majalisar a jiya Litinin, Obasa ya jaddada cewa majalisar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba ga duk wani nau'i na tsoratarwa, ciki har da zanga-zangar da wasu ƙungiyoyin fararen hula da masu fafutuka suka ɗauki nauyi, saboda matakin da majalisar ta ɗauka ya yi daidai da tsarin mulki. Shugaban majalisar ya kuma ce majalisar ta ki bayyana duk abubuwan da ta gano a yayin tantance waɗanda aka tura mata sunayensu, tare da gargaɗin cewa bai kamata makahon da bai taka dutse ba ya shiga gasan jifa.
Kaji dai, wato kasa abin da Lagos dama bisa al'ada suna wato mutunta tsari da suke yi tsakanin musulmi da Krista a wurin rabon makamai.
Mukamai.
To in ka tuna ai musulmai sun gudanar da zanga-zanga a harabar majalisar cewa a cikin 'yan majalisu da kwamishinoni da shi gwamna ya mika, wato ba a yi musu adalci ba.
Kwarai kuwa. ba a yi musu adalci Kwarai kuwa. To yanzu bari mu ketara zuwa Birtaniya. Jaridar The Guardian wanda ake wallafa a Birtaniya ta gwangwaje shafinta da labarin zanga-zangar raba Bashar al-Assad da mukaminsa ya shiga mako na biyu. Jaridar ta ci gaba da cewa masu zanga-zanga sun taru a birnin Suwaida da ke kudancin ƙasar suka kuma toshe hanyoyi. Lardin Suwaida ya kasance ƙarƙashin gwamnati tun bayan da zanga-zanga ya samo asali a shekara ta 2011 kenan.
Ka ce shi dai yanzu aka yi ƙoƙarin aka ce an maida alakarsa da wasu ƙasashe.
Kwarai kuwa.
Kuma sabon zanga-zanga ta barke masa.
Ta sake barkewa. Jaridar The Guardian din ba ta tsaya iya nan ba, sai da ta kara da cewa wani faifan bidiyo ya nuna mutane sun taru suna sowan Allah ya daga Syria ya kuma tankwarar da Bashar al-Assad. Bari mu idan da sauran lokaci bari mu duba abin da jaridar The Times of India ta kyafe shafinta na labari akan matakin da gwamnatin jihar Rajasthan ta ɗauka na girke cibiyoyin shawarwari da za su taimaka wajen hana ɗaliban birnin Kota kashe kawunansu. Kasar India ta yi ƙaurin suna gurin mutane suna kashe kawunansu.
To muna godiya Ahmad Alhassan.
Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta gargaɗi 'yan ƙasar da su zauna cikin shirin tunkarar gagarumin ambaliyar ruwa. Bayan da ƙasar Kamaru ta ce za ta saki madatsar ruwan Labdo nan da 'yan kwanaki masu zuwa. NEMA ta buƙaci 'yan Najeriya da su ɗauki
Da fatan za a yi mana aikin gafara, ba wannan maudu'i ya kamata masu sauraro su yi bayani akai ba. Bari mu je ga shirinmu na gaba.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin al'adunmu na gado daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci, kuma a cikin wannan shirin zamu je jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar, yankin da gidan raya al'adu a ƙarshen wani tsari na gwamnati ya samar da wata dubara ta baiwa matasa horo a ɓangaren da ya shafi koyon kiɗa na duma. Duma a al'adance na da matuƙar tasiri a lamuran da suka jibanci al'adar Hausawa, musamman a yankuna irin su Maraɗi. Sai ku biyo mu. To madalla, da soma shirin kamar yadda muka saba mukan yi dubi a ɓangaren da ya shafi girki, cefane da dai sauransu. A yau za mu duba yadda jama'a a arewacin Najeriya da Nijar ke sha'awar cin awara. Awara wani nau'in abinci ne da ya shigo jamhuriyar ta Nijar a shekara ta 1997. Cikin shekaru 26 yanzu haka, wannan nau'in abinci da ake sarrafawa da wake, awara ya zama wani nau'in abinci da yawancin al'umma ke amfani da shi a karin safiya, abincin rana ko mai magance yunwar bayan la'asar da ta dare, maimakon kosai, masa ko tsala da aka sani dauri. A yanzu nau'in abinci na awara ya mamaye ko'ina, ya zama sana'ar samun kuɗaɗe ga mutane da dama, musamman mata, 'yan mata, sannan da wasu mazajen da ke soya ta akan tituna.
Hafsatu Lauli na cikin masu wannan sana'a saboda shekaru 10, ga kuma abin da ta shaida mana.
To saboda ita awara ai ka gani tare take da dista. Da an markaɗo kenan sai an tace. An aka yi tata, tunda ita awara da tsakiya shiga cikin bajewa take. Dole ne a zuba a tace, aka yi ta gudawa ba ta sai an maya. Sai da tsakiya shiga bajewa take ba ta yadda ake so.
Ita da me kuke yin ta?
Waken awara ne. Waken awara ne muke sa mu zo mu gyara mu hece mu kai mashin a markaɗe ke mamu.
To bayan an markaɗe gashi yanzu kina wannan tata, daga nan kuma sai me?
Yanzu dai kaga ga yana na markaɗo ko ina tata zan na tace shi na tata biyu, na tabbatar da na haɗa tsaki, sai in aza ga wuta, sai in sa itace in dawa. Da na taso sai in zuba ruwan yami. In na zuba ruwan yami sai ta yanke.
Me yasa ake zuba ruwan yami?
To shi tsamin shi ne ke yanke kullu, ruwan banza sai ta daban, a wara ta yi sama. Tunda in ba a sa ruwan yami ba ta, amma da ka zuba ruwan yami ta taso, da ka zuba ruwan yami sai ta yanke. Sai kullun ya yi sama mai kabri na awarai, ruwan kuma ta sai a hidda su kuma daban.
Kamar yanzu in kuka yi wannan kuka hidda awara, misali yanzu ga ta ita ga ɓangare an hidda awara, to yanzu sai kaka kenan?
Ita kuma awara sai a yanka ta, sai a tai a soya, a sa mai, a saida.
To banda ita soyawa a sa mai a saida, akwai wani abu da kuke yi da ita misali?
Sosai ma kai. Tunda ni yanzu nan kaga in ba dan kawai yana kwanji ba ne yanzu ba alakwal. Ni kaga ana alakwal ma awara bata sha mana kai ba. Dan ramas nake yi.
Me dan rumus?
Kamar awara yanzu ai ka gani ga tana an yi an hidda ta daban. To yanzu in ka hidda ta daban sai ka zo ka samu wuka. Ka zamna ka sa tare ka yayyanki kai kale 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 kale. In kai kale kale sai ka shanya ta ga rana, ita da rana take aiki. In ta bushe ga rana sai ka koma ka zuba mai cikin kasko. Yadda ka san dawa nan ta biki wadda mata ke kana zuba ta cikin ruwan mai sai ta taso ta yi sama. To in ta muka so ta sai mu kai lakwal muna sai da yara da mai da tashi ake cin shi.
Shine ake ma rumus.
Shine ake cin dan ramus.
Mustahida wata 'yar boko amma take sana'a awara duk da lokacin da ta samu hutu, ta faɗa mana amfanin da take samu a kai.
Ana jima ana aure tun zamanin ita. Kayan a soya ta gama sai an sanya ta da ruwan gishiri. Sannan a soya.
Me yasa kamar ba yin kosai haka ko wata tsala sai awara?
Saboda mutane sun sa awara.
Yanzu misali kamar ga yini ita wannan awara ana sai da ta nawa misali?
Da yini ana sai da ta jaka 7.
Bayan ɗanya da ake cinta ana soya ta a haɗa da kwai, a more da biredi kamar yadda Sumayya da Aminu wasu daga cikin masu cin wannan nau'in abinci na awara suka gama da ƙarin haske.
Sosai ma take burge ni. Saboda hakan ga in mutum yana jin yunwa sizar hakan ga sai ka ci, kuma da manuwa bi awara tana ƙara ƙiba gaskiya. Saboda waken awaranta vitamin ne na ƙwarai.
To me yasa ka ba ku sayan kosai ko masa?
Muna sayi, amma dai gaskiya awara ta shiga rai ba ma ɗaya ba ne ba.
Haka nan kuke tunda ko an haɗa ta da wani abu ne?
Ana mata ji hakan ga a ci da tashi kuma. Eh, masu so suna sawa da biredi ko ana sawa da awara. Kuma balle in akwai mai ɗan wake kusa da mai awara ana sawa a gama ɗan wake da awara. Ana soya ta kuma da kwai, ana cin ta da kwai, ana cin ta da tashi, ana cin ta da ji hakan ga wanda za a yi mata. Kuma in mutum yana so ya ci ta gaya ko kuma a soya maka sai ka ci soyayya.
Yana ana cewa yanzu dai awara ta zama abincin mutane yanzu nan mara.
Gaskiya kusan kowa ma ne cin ta yake kuma kusan kullum.
Sunana Aminu Tahiru.
Aminu, na ga gashi ka zo ka sayi awara, kama me yasa kake sayan awara misali?
Gaskiya abin da sa nake sayan awara, majority mutum ya yi sauran samun abincin kari awara nan wajajen. Kuma kamar dai mun riga mun saba ne ko lokaci awara muke samu.
Ana iya cewa dai jamhuriyar Nijar ta samu wannan nau'in abinci ne na awara daga tarayyar Najeriya, kuma yanzu haka jihar Maraɗi na ɗaya daga cikin yankunan da aka fi cin wannan nau'in abinci a jamhuriyar ta Nijar. Al'amarin da ya sa wasu daga cikin manoma a jihar ta Maraɗi tuni suka dukufa wajen noman waken na awara. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Kamar yadda dai aka ji da farko, a jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar, gidan raya al'adu a ƙarshen wani tsari na gwamnati ya samar da wata dubara ta baiwa matasa horo a ɓangaren da ya shafi koyon kiɗa na duma. Duma dai al'adance na da matuƙar tasiri a lamuran da suka jibanci al'adar Hausawa musamman a yankuna irin su Maradi.
Duma dai wani abin kiɗi ne da ke taka muhimmiyar rawa wajen raya al'adun Hausawa, musamman a Nijar. Babu wata sabga ta murna da za a yi ba tare da an kaɗa duma ba. A dauri duk saurayi ko budurwa mai jin kansa na da nasa take na duma, sannan samari da 'yan mata na cakuɗewa wajen rawa ta hanyar nuna gwaninta. Sai dai wannan duma da ke zama abin kiɗi a yanzu, yawancin masu kiɗansa tsafi ne, kuma ana ganin nan da 'yan shekaru idan suka shuɗe ana iya rasa wannan abin kiɗi saboda babu matasa da za su gaje su. Shi yasa ofishin ministan raya al'adu da matasa ya fitar da tsarin koyar da matasa 10 kiɗin duma domin su riƙe wannan al'ada. Tasiu Bakwai shine mai koyar da yaran, ga dai abin da ya shaida mana.
To, dalilan da suka sa ake baiwa ranar horo, gargajiyarmu na kaɗan daga cikin abin da ke tahiyar shi wanda matasa yanzu ba su ma kula a kai ba. Yau kafin ka samu matashi na kiɗin duma, gaskiya akwai wuya. Alhali mu da muka taso tun muna 'yan shekara 2, 3 ana yi har muka iya, yanzu kuma gashi ba matasa. Me yasa kuma muka ga haka? Saboda mun yi lissafi mun gani kamar yanzu abin ne ba a bashi matuƙar muhimmanci ba, kuma ba a darata shi ba iri yadda ya kamata kamar iri yadda ake yi da. Shi yasa mutanen koko matasan ma ba su damu da su yi shi ba. Sun ga na gaba gare su yadda suka yi, an yi jihon matattan Musa da su, kuma an manta ma da wannan abu, ba a ba daraja ba. Kenan su ma yanzu da suke tasowa ba yadda za a yi su ma su kalli wannan abun da idon daraja da idon rahama.
Yanzu nan yaro nawa ne kuke ba wannan horo?
Yaro 10 ne da suka hito daga unguwanni daban-daban, har da guda ma da ya hito daga gundumar Gidan Rishi.
Kwanaki nawa za a ko watanni nawa za ana ba su?
Shi da wannan horo zai kwashe kwanaki guda 45. A cikin kwana 45 ana karanta musu menene duma, yaya ake ɗinka su, yaya ake gyaran su, idan sun mutu yaya ake sake kwance su, ya ake ɗinka su, ya ake jan su, yaya ne ake bambanta su tsakanin babba da ƙarama, yaya ne ake aza ƙafa, shin aza ƙafan nan me yake nihi, me yake so, me yake cewa dangane da kiɗin duma. Sannan kiɗaɗuwa kala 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 kala, shin wa'anne irin kalan kiɗaɗuwa ne ake, sannan da ina da ina ne ake kaɗa duma, kaman ina da ina ake buga su.
To duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman ma wakilinmu daga Maraɗi Salisu Isa, ni da na gabatar da shirin Abdullahi Isa nake cewa mu ci gaba da riƙe al'adun.